Honorable Khalil Ahmad Nafada, shugaban ƙungiyar Kogezau na jihar Gombe, kana tsohon hadimin gwamna dangane da lamuran da suka shafi al'umma a ɓangaren sadarwa, wanda ya bazamo cikin shirin yana mai tabbatar da cewa lalle 'ya'yan jam'iyyar APC da suke ta cece kuce da cewa gwamna Muhammadu Inuwa ɗan Yahaya bai kawo ɗauki a abun layya ba, da ya ce to su sani cewa shi gwamna ya sha rantsuwa ne, ba wai iya 'ya'yan jam'iyyar APC da suna wa shagare walle ba, har ma da sauran 'ya'yan jam'iyyu, har ma da waɗanda ba sa siyasa. Kazalika a cikin hirar, Khalid Ahmad Nafada ya kuma tunatar da gwamna dangane da ɗiban matasa musamman a mukamai a wannan karo na biyu.
Farko Jamilu, muna yi wa Allah godiya, muna yi wa al'umma godiya, kuma muna so al'umma su ci gaba da taya shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya addu'a, ba don komai ba saboda a koda yaushe Gombe ne a ransa, Gombe ne a gaban shi, ya za a yi Gombe ta samu, ya za a yi kuma a ɗauko talakan Gombe ya amfana. Shugabancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a koda yaushe abin da yake cike kenan a ciki. Sannan kuma al'umma, ina mai ƙara tabbatar muku ba za ku yi da na sanin zaɓen sa a Kano ne ba. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne wanda a koda yaushe yana tare da ku. Nasarar ba tashi ba ne shi kaɗai, nasarar tamu ce gaba ɗaya.
Eh, a kullum kana faɗan haka, Honorable Khalil Ahmad Nafada, amma wasu suna cewa ba sa fahimtar komai a ita wannan gwamnati.
Mu kanmu muke tare da gwamnatin, muna buƙata a koda yaushe a ce al'umma sun amfana da ita fiye da mu. A koda yaushe mu abin da muke jinjina a nan shine shi mai girma gwamna ko da yaushe shi buki ne, kullum shi ya fi so a fasa gaba ɗaya kowa ya taɓa.
Ya, amma na ji kamar 'ya'yan jam'iyyar ka ta APC, musamman ga irin wannan lokaci, gari yau ya ɗauka sai cece kuce ake ta yi cewa a azumi ba a kai ɗauki ba, haka a sallan azumi ga kuma layya ta zo, duka an je mulumbuɓi.
To abin da ke faruwa a nan shine Jamilu, ana maganan ma'aikata ne salari ko kuma ana magana abin da za a kawo na ci gaba, duk a bari a raba mutane galilan. Idan aka ce za a raba raguna din ko za a kai kayan sallah na raguna ko kuɗa, Jamilu, idan aka tara muna da 11 local government, muna da mutane aru aru da yawa. Babu yanda za a yi daga cikin kashi 100 a samu wannan kashi guda a ce su kaɗai sun wadata. Zai yi wahala ko da cikin kashi ɗaya za a ɗauka a cikin 100 a ce a ba su ragunan sallah. A kullum mu muna yi wa mutane magana shi ne, idan har za a raba kowa ya samu, ba wai gwamna ba ne kawai iya na APC ya rantse a matsayinsa na gwamnan jihar Gombe, babu bambanci ko nuna aƙida ko yare, babu bambanci tsakanin APC da PDP, babu bambanci tsakanin Kirista da Musulmi, babu bambanci tsakanin ɗansa da 'ya'yan al'ummar Gombe.
Kenan yake nuna, Honorable Khalil har ma fada, ba za ku kai tallafi wa ko 'yan siyasan ba ma ku ba su abin layan ba kenan.
Jamilu, doka menene ta ci? Yanzu Jamilu, ga baki ɗaya 'yan siyasan daga mu 'yan APC da 'yan PDP da NNPP ɗin ga baki ɗayan mu. Idan aka tara mu ba za mu iya ɗaukan kashi ɗaya daga cikin kashi 10 ba. Shin idan aka ce Jamilu mu a bamu, su sauran ba su da ne?
Wani abu ya ja hankalin mutane na ganin cewa musamman iyayen ƙasa sarakuna suna ta raba abubuwan hadayyan nan wa marasa ƙarfi, marasa galihu, marayu da marasa shi, duba ga irin hali da aka shiga wadda ana ga gwamnatoci da 'yan siyasa kuma an ji su sun yi shiru.
To ai aka ce sarakuna kam su ya kamata su ɗau nauyin gaba ɗaya, ba su ne iyayen ƙasa ba, 'yan dindindin. Da aka Allah musu jagora.
Ku banda ku kenan 'yan siyasa?
To shikenan mu 'yan siyasa shikenan kawai mu kaɗai akan mu Inuwa ya rantse, ko kuma da aka zo rantsar da shi an ce kawai iya 'yan siyasa da PDP da APC da APGA da kuma mene. So sauran talaka wanda ba ɗan siyasa ba ne bai kamata ya more shi ba kenan, ko zai more shi ba.
Wasu suna ga wannan ba a taɓa yin haka ba a gwamnati, sai a gwamnatin ku aka samu haka.
Insha Allah, insha Allah bari zan kai sako gaba. Da girma gwamna, muna godiya mara adadi, kuma don Allah muna roƙon ka ba kowa ragon a Gombe State gabaki da kowa ya samu in zai yi. Kaga wannan ai ba adalci ba ne. Hatta kai da kake magana Jamilu kana da hakkinka a kansa saboda shi ne shugabanka. Mai girma gwamna, ina mai tabbatar maka da kaji tsoron Allah. Baka rantse akan yan jam'iyyar APC kaɗai ba, baka rantse akan yan siyasa kaɗai ba, ka rantse akan ƙasar Gombe gabaki ɗaya da mai ranta da macece da kowa da kowa da hakki a wurinka. Da ka tsaya kai abin da ya kamata kamar yadda mu muke so mu samu, haka dukkan wani talaka a Gombe shi ma yake so ya samu.
Khalid Nafada, daga ƙarshe.
Ka ɗauka ka bashi ma ragon ba zai iso gidansa ba. Muna ƙara kira da mai girma gwamna kamar yadda ya sako matasa a gaba, muna ƙara kira da babban murya. A wancan karo idan ka ɗauki matasa 80%, mu muna so a wannan karo ka ɗauki matasa 99%. Sannan kuma mai girma gwamna, muna masu ƙara tabbatar maka mu baka goyon baya da yardar Allah.
Honorable Khalil Ahmad Nafada,